Da mutuncinsa abadan. Kana yana kowa yana bata kan shi lokaci ne. Ba ilimin da aka mishi, aka katange shi, aka yi mishi wahala, aka yi filla ko masa aka katange kamar ilimin hadisi. Yasa ya fi komai wahala. Sharhul hadith fi tiyara wal khatt mazkur fi kitab at-tibb wal ruqa. At-tiyara wal khatt ya ce yana cikin kitab at-tibb wal ruqa, in an zo wajen za a gani insha Allah. Wa qawluhu, ya ce fadasa ma kaharani, kaharani da kaulasan kenan ko ay man taharani. Wa fi qira'ati Abdullahi, sai ya ce akwai wata qira'a ta Abdullahi da Mas'ud, ya ce fa ammal yatim fala takhar. An fahimta? Ya ɗauko qira'a kenan ko. Qultu, sai malam ya ce fa fihi dalilun ala anna kalam al-jahil bil hukmi la yubtilu as-salah. Yace akwai dalili da ke nuna cewa a cikin wannan hadisi in mutum jahili ne hukumi san hukunci ba ya magana cikin sallah, sallarsa bata ɓace ba. Me yasa? Yace li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama allamahu hukma as-salati wa tahrim al-kalam fiha wa lam ya'murhu bi i'adati as-salah. Da ya ɗauko yayi wannan abu, manzo Allah ya nuna mishi hukunci ne, bai ce sai ka sake sallan ba, sai ka maimaita sallan, sai ka sake sallan ba. Ke tabbatar da cewa wancan sallar ta yi kenan. Me yasa ta yi? Saboda bai san hukunci ba ne, bai sani ba ne. Kuma ba a kama mutum akan abin da yayi bai sani ba, ko akan abin da yayi bai sani ba, ko akan abin da aka faɗa masa cewa daidai ne, ya yadda da waɗanda suka faɗa masa ya je yayi, sai ka saka shi wuta? Sai ka saka shi wuta? Abadan, abadan. Eh. Wa mimman dhahaba ila anna kalam an-nasi wal jahil la yubtilu as-salah. Cikin manyan malaman da suka je in mutum ya manta ko kuwa ya jahilci hukunci ya magana cikin sallah, sallarsa ba ta ɓace ba, Abdullahi ibn Abbas, mazhabin habrul umma kenan, Abdullahi dan Abbas da wa kuma wa Abdullahi ibn Zubair. Wa bihi qala Ata min at-tabi'in kenan, wa Sha'bi wal Auza'i, bayan tabi'i kuma ai mazahib Malik wa Shafi'i, duk mazhabin su kenan. Wa zada al-Auza'i akan haka, in an tambaye to mutum yana sallah sai manta yayi magana ko bai san hukunci bai, sai ka ce sallar sa ta yi, kar ya koma, sai ka sanar da shi. Ba haka ba ne ba? Ya aka ka ce mazhabin Maliku kenan, an gama. Wa zada al-Auza'i qala idza takallama fi salati amidan. To in mutum yayi magana da gangan, ya san ba a magana a cikin sallah, sai yayi magana dan a gyara sallah, me ke hukunci? Bi shay'in min maslahati salati, mithla an qama al-imamu fi mahalli al-qu'ud fa qala lahu uq'ud. Zama za a yi, sai liman ya manta ya tashi, sai ce mishi ka zauna, uq'ud, ka zauna. Yayi magana ko bai magana ba? Sallah ta yi ko ta ɓaci? Sallarsa ta yi ko ta ɓaci? Au jahara fi mawdi'il sirr, yana karanta sallar azhar ko la'asar, sai ya manta ta yake magarba ce ko isha ko asuba, sai ya bayyana karatu, zaka ce kai shi a sirri. Fa akhbarahu la yubtilu salatahu. Wannan magana ce amma ba ta ɓata sallah. Yaya za a yayi maganar da za a gyara sallar jama'a, sa'an nan shi sallarsa ta ɓaci? Eh, zai yi. Wa qala an-Nakhai wa Hammad ibn Abi Sulaiman wa ashab ar-ra'yi kalam an-nasi wal jahili yubtilu as-salah. Imam Abu Hanifa kenan. Wa qala ashab ar-ra'yi idza sallama nasiyan la yubtilu salatahu. Imam Abu Hanifa ya ce in ya salla yana cikin tayya sai ya manta ya sallama, yana cikin sallah sai ya manta ya sallama, sallama ta cikin mantuwa yayi, ai sallarsa ba ta ɓace ba ko? Eh, sai ya ci gaba da sallar, sai ya gama yayi me? Yayi sujadan abin nan sahau. Wa hadisu Abi Hurairah fi sujudi sahwi hujjatun liman lam yara kalaman nasi mubtilan lis-salati. Hadisu Abu Hurairah a cikin sujudatu sahwi yana nuna cewa in mutum yayi magana akan mantuwa ko kuwa akan kaza, sallarsa ba ta ɓace ba. Wa qala Ibrahim an-Nakhai Wa man atasa fi salatihi yahmadullaha wa yukhfi. In mutum na cikin sallah sai atishawa, sai ce alhamdulillah, amma a ɓoye. To in ya bayyana fa? Waru ya an Ibn Umar annahu kana yajharu. An rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya karam sai da yana sallah ya atishawa sai ce alhamdulillah, ya bayyana. Wa bihi qala Ahmad, mazhabi Imam Ahmad kenan. Waru ya an Rifa'ata ibn Rafi'in qala, an rawaito daga Rifa'ata dan Rafi'in ya ce sallaitu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'atastu. Na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na yi me atishawa. Fa qultu alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ai wannan ya fuge magana ba, ya zama mai kenan, ya zama mai kenan, zance kenan. An ji abin da ya faɗa ku. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim, a Bukhari. To amma ba zancen atishawa ba wani wannan kuma sai kawo, to za mu gani ko. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa, da aka yi da sallah sai manzo Allah ya juyo. Faqala, sai ce manil mutakallimu fi salah? Eh, manil mutakallimu fi salah? Wai me kenan? Waye magana a cikin sallah? Faqala Rifa'atu ana. Sai Rifa'a ce ni ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah ce laqad ibtadaraha bid'atun wa thalathuna malakan ayyuhum yas'adu biha. Sama da mala'iku 30 suke rige-rigewa zai ɗauki wannan kalma ya hau da ita sama. To wannan magana yana nuna sallar ta ɓace kenan. فذهب بعض أهل العلم إلى أنه كان في التطوع. Wai suka ce a'a, ai wannan abin da ya faru cikin sallar tatawu'i ne, abin da kuke gani kenan. Amma fil maktubati fa yahmadu fi nafsihi. Amma in sallar farilla ce zai yi atisha sai alhamdulillah, amma a cikin zuciyarsa ba sai ya bayyana ba. Wasu malamai suka ce in ya bayyana ma babu komai. Wanne ne daidai? Wanne ne ya fi daidai? Duk daidai ne, amma wanne ne ya fi? Ya sirranta. To da ya bayyana kuma manzon Allah bai ce sallar mala'iku ma sama da 30 suna wa wasu su ɗauka su kai sama.
Idan akwai ma ya faɗa za su Ko akwai ya faɗa za su
Eh? A ba zance abu ya za kai kasan abu ya faɗa za su Eh.
Mala'ikun ba. Za su ji.
A ba a ji ba fa, ba zancen ji ba ne. Suna rigirgiwa zai hau da wannan kalmar sama. Ba a ce waye ya ji ba a cikin mala'iku ko bai ji ba. An fahimta? Tun da suke rigirgewa zai ɗauki wannan kalma ya hau sama, ma'ana ana lalai maraba da wannan abin, wannan abin ya yi daidai kenan har da kari. Ba haka ba ne ba? Kuma wa ya ba da labari? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا العباس ابن عبد العظيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شريك عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه قال يتي عطس شاب من الأنصار خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة. Wani matashi bayan manzo Allah yana sallah sai atishawa. Faqala alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hatta yarda rabbuna wa ba'da ma yarda min amri dunya wal akhirah. Wannan ya zama rubutun wasiƙa ba ya yi magana mai tsawo ko. Falamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man alqa'il kalima? Da manzo Allah ya dada sallah wa ya faɗi wannan kalmar? Qala fasakata shabu, sai wannan samari sai shuru bai ce komai ba. Thumma qala, sai manzo Allah ya sake fara cewa man alqa'il kalimata fa innahu lam yaqul ba'sa. Wa ya faɗi wannan kalmar ba laifi yayi ba fa. Sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce ya Rasulullah qultuha wa lam urid biha illa khairan.
Kyakkyawan niyya na ya fi sa na faɗi, ni na faɗi ta wannan kalmar da kyakkyawan niyya. Qala ma tanahat duna arshin Rahman, bata tsaya kafin al'arshin ce da aka yi hau da ita al'arshi. Walakin isnadu da'if, mun karanta shi Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya fitar da shi cikin Sunan Abi Dawuda. Qultu, malam ya ce, walau a'lamu rajulan, walau a'lama rajulan bi kalamin yuwafiqu nazm al-Qur'ani wa qasada bihi qira'at al-Qur'ani faja'izun. In mutum ya zo yana sallama, kana sallah ba bayyana kake balle ya ji, yana sallama bai san halin da kake ciki ba, kai kuma ba gama karatu balle kai rukuyi kace Allahu akbar ya ji ba, sai kace udkhuluha bi salamin aminina. Ka karanta aya ne ko kai magana ne? Aya ka karanta. Sallah ta yi ko ta ɓaci? Eh? Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ruya anna aliyan kana fi salatil fajr, ya ce an rawaito cewa Sayyidina Ali ya kasance yana cikin sallar asuba. Fanadahu rajulun min al-khawarij, sai wani cikin khawarijawa ya kira shi. Sayyidina Ali ya sha wahala da khawarijawa ko? La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. La in ashrakta, yanzu Sayyidina Ali za faɗa ma wannan magana. La in ashrakta, wallahi in kai shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka zai lalace, zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin. Ba haka ba ne ba? Fa ajabahu Ali wa huwa fi salati. Shi Sayyidina Ali ya ce, fasbir inna wa'ada Allahi haqqun wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinuna. Sai me? An fahimta? Sayyidina Ali ya sha wahala da khawarijawa ko? Sun wahal da shi, Allah ya kiyaye. Eh, masifi wanda duk Allah ya jarrabe shi to sai kuma gyaran Allah. Eh. Su jarrabawan kuma tana da yawa yanzu. Tana fita, tana fitowa. Yanzu lokaci ne da aka yi duk wani mai kyakkyawar riko da addini ana jarraba shi. Ana jarraba shi. Ba ma kai da kake addini, a'a, inda kake zuwa yin sallan Ka'aba, babban masallacin duniya baki ɗaya cikin addinin musulunci, Ka'aba, masu sai da aka kawo masallacin Ka'aba, sai da aka kawo fitina a ciki. A zo ana sallah ana abin nan. Me ya kawo haka? Da manufa aka yi. Allah ya sani cewa ba tsoron cutan ba ne, don lokacin da suke cewa kada a shiga masallaci ɗin suna tarurruka na shakiyanci baki ɗaya, ba a yin wannan abin. Na biyu kuma yanzu halin da ake ciki yanzu, wani babban malami in yana karatun Alkur'ani kowane ne kai wallahi shi ka shaurare shi kamar kai kwalla, amma bakin mutum baki kir kuma gemun shi ya kai haka. Alkalbani, Adil Alkalbani yana cikin manyan limaman da ke sallah Makka da tarawihi da komai da komai. Aka zo aka fitar da shi limanci. Menene menene ba magana ka bace, ba magana ta bace ba. To shi kuma yana da mas'ala da ya fitino da ita, mas'alan waƙa. Duk malaman Saudiya da manyan malaman su baya jin shakkan ko duk abin da aka yi mishi baya fushi, kuma baya shakkan kowa, baya tsoron kowa, kuma akan abin sai da ya murushi ya dariya. Kowa baya mishi kwarjini ko ya bashi tsoro akan maganar waƙa. A hankali a hankali a hankali har ya zo Allah ya jarrabe shi da gemun shi har haka ba. Wallahi yana karatun Alkurani sai ka kusa yin kwalla da addu'ar tarawihi da mene da mene, Allah ya hore masa, ya ba shi kira'at da kumuriya. Aka ce yanzu ya koma wasan kwaikwayo. Ya koma kaza, ya gan shi ya sa abin nan yana eh? A'a, ba zance yaudara ba. Ai ba wannan abin ke a'a.
Duk in an tashi magana cikin Saudiyyar, wani limamin harami ya koma kaza, limamin harami ya yi kaza, limamin harami ya koma kaza. Me ake nufi da wannan? Yawwa, abinda ake nufi ke. Abinda ake nufi ke. In ba haka ba, don canzawa canzawa. Wani sahabi, wani cikin sahabban manzo Allah, daga baya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wanda Sayyidina Abubakar ya aika su je su yaki Musailamatul Kazzab, saboda yana azumi, yana karatu, yana duk ibada da kasan yana yi, yafi kowa yi. Sayyidina Abubakar ya nada shi, ka je kai, zaka je kai jagoranci a yaki Musailamatul Kazzab. Da Musailamatul Kazzab, Musailama kuma na cikin ni'ima da dukiya da komai da menene da menene, sai jawo shi. Allah ya raba kowa da talauci da buƙata. Ka zo za a yi maka kaza, za a baka kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce manzon Allah ya ce kaza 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 kaza. Sai kuma ya faɗa. Musailama ya ba shi abin da zai ba shi, ya menene da menene da menene. Duk waɗancan ibada da kusanci da manzon ya zubar da su a nan. Kaga ya canza, ya bi duniya kenan. Shi yasa bin duniya ɗin ba a sakaci fa. Farawa yake yi da tawili fa, da tawili ake farawa. An fahimta? In baka saba da abu ba ya zo, ba za ka iya tsunduma ciki kai haka kai tsaye ba, a'a, ba za ka iya, ba zai yiwu ba. To amma sai ka kana fama tawili, kana tawili, ai kaza, ai kaza. Daga tawili sai abin ya zo ya yi maka sauƙi, shi ka tsunduma a ciki, ba ka jin shakkan komai, kayi nisa a ciki. Shi yasa kowane ne kai, kana wa'azi ne, kana karantarwa ne, kana menene da menene, kada ka taba tsammanin cewa kai ma'asumi ne ko kai ka tsira kenan. Ana nan ana shirye-shirye da komai da komai. An yi cikin kasan Turai, an zo ƙasashen Larabawa ana yi, da an gama da ƙasashen Larabawa za a zo ƙasashen Afirka. Duk malaman da aka san su sun shahara, suna magana, ana shauraren su, suna da jama'a, sai a je. Dole sai ka bi abin da ake so, dole sai ka bi abin da ake so. Ka yadda da addinin Musulunci da Yahudanci da Nasaranci duk ɗaya ne. Gashi nan ana yi. An fahimta? To dole sai an zo, dole ko a jarrabe ka da talauci a kawo kuɗi a baka, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza. An fahimta? Waɗanne hanyoyin da ake bi ana kawo mutane da waɗanne hanyoyi ne? Talauci, sha baka kuɗi da mukami. Shi yasa kuɗi, mace, mukami, waɗannan abubuwa guda uku wallahi sai ka yi taka tsantsan da su. In ba haka ba, ba yadda za a yi ka samu addinin ka 100%. Kuɗi, mace, mukami. Kana son a san ka, kana son a naɗa ka, kana son a ce ku ne. An fahimta? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zi'ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i sharafa wal mala li dini. Banda manzo Allah ba wanda zai iya kawo wannan misali ya ɗauki ma'anar da sai ya girgiza zukatan mutane kamar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Garken tumakai aka ɗauko kerkece, kura, zakanya, ko menene, majiyan yunwa aka jefa cikin garken. Ya garken zai zama? Babu dabba ɗaya da za a same ta lafiya lafiya. An ɓarke cikin wannan, an kwakwale irin wannan, an saki kunne wannan, an yanke wannan. Duk manzo Allah ce in kana bin waɗannan abubuwa guda uku, haka addinin ka yake, babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba fa. Haka abin da manzo Allah ya faɗa ke. Babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba. To shi yasa ana neman ka kuɗi, dole ka bi kuɗi saboda an talautar da kai ko an kwaɗaita ma jin daɗi. Wani talauci ne, wani kuma ba talauci, yana son ya ƙara jin daɗi ne, dole ya sallama addinin, ko wuta zai shiga ba ruwan shi. Wani kuma a turo mishi mata mace, wani kuma mukami, za a nada ka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. To waɗannan guda uku su ne in ka tsallaka su, to za ka tsallake bakin bindiga. Eh? Na ƙarshe ke.
Abin da ake yi ke. An san yadda ɗan adam yake da tubara a cikin.
Ba da lada. Ya ƙara lafiya.
Eh?
Mafita, mafita.
Shawara me? Eh, za ku yi? Yaya kuka saba yi? A'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. Sai an fassara wa huwa ya'izuhu jumla wa huwa ya'izuhu ne kenan halata kaunihi ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka sai ce me? Eh? Ba ku haddace ba ne? Ila an qala wasbir ala ma asabaka inna zalika lamin azmil umur. Karshe dole sai ka yi haƙuri. Dan in ka bi musu abin da suke so ma dole sai ka yi haƙuri kana bi kullum, ba ka da ikon ka canza. Ya ce wasbir ala ma asabaka. Me yasa ya ce mishi haka? Ma'ana dole sai wani abu ya same ka.
Wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Eh, wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari wasbir ala ma asabaka. Ai shikenan. Wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari. Sannan sai ce to ba nan abin yake ba fa. Ka zo kana ta hayaniya surutu, ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne, ai kana zamanin nan kenan za a tsaya. Wasbir ala ma asabaka la budda wa an yusibaka shay'un. Ba yadda za a yi sai wani abu ya same ka. Yace wasbir ala ma asabaka inna zalika la min azmi al-umur. Yanzu ka san me za a yi ko? Lukmanu ya ba mu nasiha yadda za mu yi ko? Ko bai ba mu ba? Wannan addini kake gani shi yasa manzo Allah ce addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Sai kai riko da sunnan haka da ƙarfi haka ciza. Amma fa ka kiyayi kaza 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 kaza. Kada ka taba tsammanin cewa abin da kake gani ɗin nan shine zai tabbata haka. A'a. Da kaza ya zo kai bid'a ce shi, to shikenan sai me? Bid'a sai me? Kai ba bid'a ba ne? Kai bid'a nawa kake yi? Da yawa. Kuma abin da ba za ka iya ba ka je ka ce za ka yi kokowa da shi, sai maka me? Sai karya ka ya bata maka, ya bata ma rayuwa. Duk abin da ke da masu rikon shi, masu gadin din shi, masu kare shi, da yara da masu kuɗi da wawaye da masu hankali da mene da menene da menene, ce ka ɗauke shi kamar shara ne bakin titi da an zo an share ya fara cikin rami. Yana da sauƙi? Yana da sauƙi? Eh? Ba mai sauƙi ba ne ba ko? Saboda me ba mai sauƙi ba ne ba? Yana da me? Gata. Duk abin da za ka faɗa akwai wanda zai faɗa. In hankali za ka kawo akwai wanda yi. In wauta za ka yi su ma suna akwai kowa na da shi ma masu wauta haka. A masu wauta dai ba wawaye ba su. Shi yasa sai me? Sai a tafi a hankali. Sai a tafi a hankali ko? Ba hayaniya ake so ba, tashin hankali ake so. Da'ima ana cikin tashin hankali, ana fada, ana gaba da juna ba. A'a, dukkan musulmi ba ka da yadda za ka yi da shi sai ka sa mishi ido. In kana son ka ji sauƙi sai ka ce to ai an ce ala ragmi an fi Abi Zarri, to ni me nawa a ciki? Ni me nawa a ciki? Kai za ka nuna ma Allah abin da zai yi? Kai za ka bari na ja hankalin Allah ya kama su da wancan ya kar ya karɓi wannan? Ba zai yi ba? Yaushe ka fara sanin cewa ba zai yi ba? Sai da ka gaji ko? Sai da ka je ka buga kanka da dutse har ka gaji. Ba abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne.
Shi yasa Allah baya ɗauko bawa ya aiko shi da risala sai Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, sai an zaɓe shi, sai da aka zaɓe Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, aka zaɓe shi, aka shirya shi, sa'an nan je ka isar da addinin musulunci, kai ne manzo na ƙarshe ila yawmil qiyamati. Manzo Allah kuma Allah da ya zo ya tara sahabban sai koya musu komai da komai. Ya ce ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala. Amma da manzo Allah ya bar duniya ba yi tawaye ba yi ridda ba, ba samu hurubin ridda ba, ba yi ridda ba. Ba ka da yadda za ka yi da mutum, sai ka ƙyale shi da wanda ya halicce shi ko? Babu tasa'ubi fi salati, babin da ya zo na yin hamma a cikin sallah ko? Eh. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر وحول السند قال وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد العزيز عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي التثاؤب في الصلاة من الشيطان. Yin amma a cikin sallah daga shaitan ne. Farko ma tukunna hamma yana nuna alamar menene kiwiya ko? Eh. Fa idza tatha'aba ahadukum falyakzim mastata'a. Yace in amma ta taro ka riƙe gwargwado yadda zaka iya, in ya fi ƙarfin ka tafi shikenan, babu damuwa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. قال إبراهيم لا أرد التثاؤب بالتنحنح. علي ya ce shi yana mai da hamma da tanano mai nishi, yana gyaran murya saboda ya kore shi. Babul buka'i fi salati, babin da ya zo yin kuka a cikin sallah, kuka wace tsoro, kukan da tsoron Allah ne ya haifar da shi, ba na ganganci ko na son a sani ko na riya na ƙarya da kuma a'a, tsoron Allah ne ya fitar da shi. Qalat Aisha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha Allah ya karama ta ta faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce inna Aba Bakrin idza qama maqamaka la lam yusmi'in nasa min al-buka'i. Manzo Allah ce ku kira Abubakar. Da na Aisha ta ce ai Abubakar in ya tsaya matsayinka ba zai ji muta limamu ba za su ji ma abin da ke fara ba saboda kuka. Wannan nassi ne ko ba nassi ba ne? قال أخبرنا أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا علي بن الحسن الدار بجردي قال حدثنا عبد الله بن المبارك وحول السند قال وأخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا سويد ابن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك وحول السند تحويل السند نبي كده. قال وأخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي ثوبة الكشميهني قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد ابن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا أبو عبد الله بن محمود قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن مطرف وهو ابن عبد الله ابن الشخير عن أبيه قال. Kaga duk hanyoyin da aka biyo aka zo nan, kai ka je ka sha shayi ko ka ci kilishi ka zo ka ce ai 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 ai.
Ba za ka taba cin nasara ba wallahi. قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. نازو وجه منزو الله صلى الله عليه وسلم، منزو الله نا صلى، ولجوفه عزيز كعزيز المرجل، يعني يبكي. Manzo Allah na kuka har kana jin motsi cikin shi kamar tafasar tagulla, tukunya da aka dora kan wuta yana tafasa, ƙara motsin da yake zaka yi ta ji daga ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abu Isa ka azizil mirjali min al buka'i, saboda kuka. Manzo Allah yana karatu, yana karatu, wata ayan ka karanta sai kwalla ta fito, wata ayan kuma ka karanta sai kukan ya fi ƙarfin kwalla har ya fito. Azizul mirjali sautuhu yuridu ghalayana jawfihi bil buka'i. Wa yurwa ka azizir raha, arraha abin nika kenan. Wa huwa sautuha wa jarjaratuha, wal aziz wal haziz as-sautu, wa aslu al hazzi wal azzi at-tahrik. Asal al hazz wal az at-tahrik, a girgiza abu a Musa abu arki abu. Wa minhu qawluhu subhanahu wa ta'ala ta'uzzuhum azza, ay tuz'ijuhum. Wa yuqalu azza qidraka, ay alhib an-nara tahtaha. Wa qala Abdullah ibn Shaddad: sami'tu nashij Umara wa ana fi akhir sufuf yaqra'u innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Wan nashij sautun ma'ahu tawajju'in. Kaga mutum murya na fitowa, ƙara na fitowa, kana sanin cewa akwai jin zafi a ciki, akwai damuwa a ciki. Kama yuraddidu sabiyu buka'ahu fi sadrihi. Qultu, malan ya ce, walau nafakha fi salatihi fa zahara harfani aw qala uff fasadat salatuhu. In yayi busa a cikin sallarsa aka samu harufa guda biyu sun fito a ciki, ko ya ce uff, sai ce fasadat salatuhu. Wa in lam yazhar harfani fala tafsudu. In yayi ba harafi bai fito ba, ba samu harufa guda biyu sun fito ba, ya ce sallah bata bace ba. Hadha qaulul aktharina. Wasu ila Sufyan ath-Thawri an ar-rajul yaqulu fi salati ah, in mutum yana sallah sai wannan haba, qala yu'idu, sai ce sallarsa ta ɓaci, sai ya maimaita sallah. Wa mithlu wani Sha'bi wattafaqu ala al-karahiya. Sha'bi shi ma mazhabin sa kenan, amma sauran malamai suka ce a'a, maka an karhanta ne, amma sallah ba ta ɓace ba. Ruya an Ummi Salama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a gulaman lana yuqalu lahu Aflahu. An karbo daga Ummu Salama tace radiyallahu anha, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ana ce mishi Aflahu, idza sajada nafakha, fa qala ya Aflahu tarrib wajhaka, wa isnaduhu da'if. In zai sujjada sai ya hura yayi daga kasa da wurin ya samu inda zai sujjada. Sai manzo Allah ce tarrib wajhaka, rabu da tsakuwar, rabu da kuran, in sujjada haka. Wa dhahaba qaumun ila annahu law nafakha la tabtulu salatuhu, wa bihi qala Ahmad wa Ishaq. Wa qala Abu Yusuf idza qala uffin la tabtulu, walau dhahika fa zahara harfan batalat salatu. Amma yayi dariya, yayi dariya da harafi ya fito, sallah ta ɓaci. قال جابر إذا ضحك في الصلاة أعاد الصلاة ولم يعيد الوضوء، وهو قول عامة أهل العلم. وذهب أصحاب الرأي إلى أن القهقهة، يا أهل سكتي قهقهة كالكلي داريا في الصلاة تبطل الصلاة، تبطل الوضوء والصلاة جميعا. Babu karahiyatil ikhtisar fi salati. Babin da ya zo na an karhanta mutum ya ikhtisar, ya aka ce ka tsaya haka, hannunka na nan ko yana nan, amma shi ka yi haka, ka kama kugunka da wannan hannu da wannan hannu, ka tsaya sallah, kana sallah. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Manzo Allah ya hana mutum ya yi sallah Yayi wannan cale champion kenan ko ba kana shi ba kwa zuwa ci eh?
Takama da isa.
Eh?
Nuna takama da isa.
Nuna takama da isa? Eh? Gadara. Eh, to ka ɗora hannu ka ɗaya a nan kuibin ka ɗaya a nan ka tsaya haka kana no kai wane ba shi kenan ba ba ai ba tsayuwar sallah ba ne. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عمرو بن علي عن يحيى عن هشام، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي أسامة. والاختصار هو أن يضع يديه على خاصرته في الصلاة، ويقال إن ذلك فعل اليهود. أكتي يهودا كيم ولا روي ذلك عن عائشة، يتي أن رويته هكذا نانا عائشة الله كرمته يدنا. وكره بعضهم أن يمشي الرجل مختصرا، wasu ma suka ce ba cikin sallah ba ko tafiya yake kada yayi wannan. Wayruwa anna iblisa idza masha masha mukhtasiran, aka ce iblis yana tafiya haka yake. Wa yuqalu inna iblisa uhbita ila al-ardi kadhalika wa huwa shaklun min ashkal al-masa'ib. Wa fi ba'd al-ahadith al-ikhtisar fi salati rahatu ahli an-nar. Wa za'ama ba'dhum anna al-ikhtisara, to wa'insu malamai shi suka fassara a me ake nufi da ikhtisar, an yumsika bi yadihi mikhsaratan. Wai abin da ake ce ikhtisarin, zaka yi sallah ka girma tafiya nauyi jiki ya nauyi sai ka riƙa sanda, kwagiri ko kadiri ko sanda. Ay asan yatawakkau alaiha. Qultu wal awwalu asahu, saboda me? Wa qad akhbarana Umar ibn Abdul Aziz qala akhbarana al-Qasim ibn Ja'far قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبد السلام ابن عبد الرحمن الوابصي قال حدثنا أبي عن شيبان عن حسين ابن عبد الرحمن عن هلال بن يساف قال يتي قدمت الرقة فقال لي بعض أصحابي نازو كسر الرقة شيء وإنس أبو كي ناس كتشيني هل لك في رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ Kana da wani, kana son ga wani cikin sahabbai ko kana da wani cikin sahabbai? Qultu ganimatun fadufina ila Wabisa, ce ai riba kenan, sai aka kai mu wajen Wabisa. Fa qultu li sahibi nabda'u fa nanzura ila ziyihi, za mu fara kallon matufarsa tukunna shigar da yayi. Fa iza alaihi qalansuwa, sai gashi ya fi hula lati a zata uznaini, hula mai kunnaye guda biyu, wa burnus khazzin akbar, da burnus irin rigar da ake da hula ta jikin shi ta baya, rigar mutanen Magharibi kenan. Fa idza huwa mu'tamidun ala asan fi salatihi, muna kallon sai muka ga kuma gashi ya dogara kan sanda a cikin sallah. Fa qulna ba'da an sallamna, fa qala haddathatni ummu Qais bint Mihsan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ce to yayi haka kaza kaza, sai ce ai haddathatni Ummu Qais bint Mihsan, ta ba mu labari tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma asanna, tace lokacin da manzo Allah shekaru suka yi shekaru jiki ya nauyi, wa hamala lahma ittakhadha amudan fi masallahu ya'tamidu alaihi, sai ya ɗauki abu da yake dogara akan shi yana sallah. Isnaduhu sahihun ko mun karanta shi ma cikin Abu Dawuda. Waruwi an Ata'in qala kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yatawakka'una ala al-asa fi salati. Yace an rawaito ko da yake sanadin akwai rauni a ciki, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ga ya tsufa ya girma ba zai iya tsayuwa ba, maimako ya zauna sai ya tsaya ya riƙa sanda. Wa qila ma'ana al-ikhtisar an yaqra fi min akhir surati ayatan aw ayatayn la yaqra'u surata bikamaliha. Wa yasu suka ce abin da ake nufi da ikhtisar, mutum zai yana sallah maimakon ya ɗauko karanta sabbi hisma rabbikal a'la zuwa ƙarshe, a'a sai ya ɗauko aya biyu ko uku na ƙarshe ya karanta, to ya takaita kenan. Wa qad ikhtalafu fi as-saff bayna al-qadamayn wal murawahatu bainahuma, sun ƙari juna ilimi, kafanka guda biyu su gajeranta su yi sahu, ko kuwa a'a gajiya ta yi gajiya, sallah ta yi tsawo, Ka daga ɗaya kana kan ɗaya, in wanne ya gaji ka sauke shi, ka daga ɗaya kana kan ɗaya, in sallah ta yi. Wal murawaha kenan. Wal murawahatu an ya'tamida ala ihda rijlaihi marratan thumma ya'tamidu ala al-ukhra marratan, alaysa kadhalik? وروي عن أبي عبيدة أن عبد الله رأى رجلا قد صف بين قدميه فقال: خالفت السنة، لو راوحت بينهما كان أفضل. إسناده ضعيف، وأن سند شيء إن قنت. وعن عبد الله بن الزبير قال: صف القدمين ووضع اليد على اليد من السنة. إسناده ضعيف شيما كو. وحديث ابن الزبير موصول، وحديث أبي عبيدة مرسل. روى شعبة عن سعد بن إبراهيم قال: رأيت ابن عمر يصلي صافا قدميه وأنا غلام شاب. وهذا سند صحيح. باب كراهية الالتفات في الصلاة. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو الأحوص قال حدثنا الأشعث ابن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة. أنا عائشة الله كرمت يداتي لا تنبي منذ الله صلى الله عليه وسلم دنگني da waiwaye a cikin sallah. فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. أي شيطان ne ke zuwa yana rage maka, yana rage maka lada a cikin sallah kana waiwaye. Abin da ke so ka natsu har ka gama sallah, amma sai mutum ya zama yana da natsuwa. In ba ka ba yadda za a yi ka yi Allahu akbar ka fara sallah har ka sallame, shi ga ya zo ya samu wani abu kunninka ko keyanka ko kan menene ko hancinka ko wani abu, sai ka taba nan, kana gama ka taba nan, kana ba na kafin ka gama sallah ya samu abin da ya samu. To amma in ka dage, ka dage, sai ka ga ya gaji ya ƙyale ka. Ka dage kana jin wani ka ce ai in baka ai ba menene in baka yi ba ce me. To amma dan ya ɗauki hankalinka sai ya takura maka ko. هذا حديث صحيح. قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد الشيرازي قال حدثنا أبو علي. وأن مسألة دين دون الشيطان إن كان زوني كان هيره كان أنا بشي آآ كان فارس الله الله أكبر, to sai kaga ya kawo maka bayan keyanka ne ko goshinka ne ko wajen kunne ne ko hanci ne ko yadda zai yi same ka. Haka kana zaune ka kana kallo ko kana hira ko kana zaune kana mai lafiya lafiya, kana tashi kana fara alwala kana Allahu akbar, sai ga an bugu waya, waya ta fara kara. To me yasa ba a bugu ba kafin ka tashi? To sai ga ko ya dai ba za ka bar sallah ka kula da waya ba, amma hankalinka ya rabu biyu, an raba maka hankali biyu, balle in kana jiran wani abu.
Ko a
Eh? To matsala ce, shedanci ne kawai. Yanzu sai addu'a da nacewa yadda za ka tsira da addinin ka. Yadda ma ga tsira da addini ba ƙaramin aiki ba ne yanzu, ta kowace fuska, cikin komai, cikin komai. Kai za ka san wayan ka sa a jihunka ko kana zaune kana zaune ka ba komai awa 1 ko minti 30, kana fara sallan walha ko sallan nafila ko wani kana ko karatun alkur'ani, sai ka ji kir kir an bugo maka waya. Ita kuma wayar tana da fitinan da in kaji sai ka san wane ne, in ba ka ba hankalinka ba zai kwanta. Babban masifa ke. Wani ma kana ji sai ka yi tsaki ka kashi, amma ba za ka yi hakura ba sai ka ga wane ne. Don mai yiwuwa.
Ba da lada.
قال حدثنا أبو علي زاهر ابن أحمد السرخسي قال أخبرنا أبو الحسن القاسم ابن بكر الطيالسي ببغداد في سنة 319. قال حدثنا أبو أمية محمد بن إبراهيم الطرسوسي قال حدثنا عبد الغفار ابن عبيد الله الكريزي قال حدثنا صالح بن أبي الأخضر عن الزهري عن أبي الأحوص عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الله مقبلا على العبد ما كان في صلاته ما لم يلتفت، فإذا التفت أعرض عنه. هذا حديث ضعيف.
صالح بن أبي الأخضر ضعيف يروي عن الزهري، وروى هذا الحديث عبد الله بن المبارك وغيره عن يونس عن الزهري. Cewa wannan hadisin da'ifi ne ma ƙaramin hatsari ba ne ba wajen waɗanda ba su da ilimi. Aka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, aka ce ai wannan da'ifi ne, sai yana ganin cewa kai kana kore maganar manzon Allah ne. To sai ka karantar da shi cewa a'a, hanyar sanadin hanyar da maganar ta je wajen manzon Allah ba maganar manzon Allah ba ne. Yaushe zaka iya fahimtar da shi wannan a cikin jayayya da faɗa? A ce manzon Allah ya faɗi abu ka ce da'ifi ne? Kai kana magana kan sanadi, shi yana magana kan matani. Yaushe za ku fahimci juna? To sai ka karantar da shi, shi ma ya san meye sanadi meye matani. Wa qala Abul Khairi sa'alna Uqbah bin Amir an qawlihi subhanahu wa ta'ala alladhina hum ala salatihim da'imuna, ahum alladhina yusalluna abadan, suke sallah har abada? قال لا، ولكنه إذا صلى لم يلتفت عن يمينه ولا عن شماله ولا خلفه. صحيح، هنا حديث صحيح ne. An fahimta? Shi yasa daga wannan hadisin allazina hum an salatihim da'imuna, aka tambaye aka ce su ne waɗanda suke sallah diman wa abadan? Qala la. To ina ma'anar wannan aya? Yace walakin idza salla lam yaltafit an yaminihi wala an shimalihi. In kai ƙarfin hali aka yi Allahu akbar, baka waiga haka ba, baka waiga haka ba, baka lakuci hancinka ko kunninka ko gema ko menene ba, to ka shiga cikin wannan aya ke. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال سمعت أبا الأحوص يحدثنا في مجلس سعيد بن المسيب قال قال أبو ذر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي أبو ذر يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي لا يزال الله سبحانه وتعالى مقبلا على العبد وهو في صلاته ما لم يلتفت، فإذا التفت انصرف عنه. هذا حديث ضعيف. وأبو الأحوص هذا مولى بني ليث، وليس هو بأبي الأحوص صاحب ابن مسعود. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا مسلم ابن حاتم البصري قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبيه عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب قال قال أنس بن مالك قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إياك والالتفات في الصلاة فإن الالتفات في الصلاة هلكة. Ka kiyaye waiwaye cikin sallah, ka waiga nan, ka waiga nan, waige a cikin sallah saboda wannan halaka. Fa in kana la budda fa fi tatawwu'i la fil farida. Hadithun da'if. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun gharib. Qultu al iltifatu fi salati makruh, ya ce an karhanta. Fa in kana li amrin yahduthu fala ba'sa, inda laruran yin haka, bukatan yin haka, ya ce babu laifi. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم ابن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الربيع بن نافع قال حدثنا معاوية يعني ابن سلام عن زيد أنه سمع أبا سلام قال حدثني السلولي أو السلولي، السلولي عن سهل من الحنظلية قال ثوب في الصلاة، يعني صلاة الصبح. أنت هذا إقامة كينوكو. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو يلتفت إلى الشعب. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tada ikama, manzo Allah ya fara sallah yana duba shu'ab hanyoyi da cikin duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika yaki ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar, in ka aika ko kana sallah kana tunane me ake ciki, wani hali suke ciki. To manzo Allah yana kallon nan, yana kallon hanyar cikin dutse. قال أبو داود وكان أرسل فارسا إلى الشعب من الليل يحرس.
Aga kaga abin da ya sako eh yayi aike ne, je ka yi gadin mutane a can. To shi yasa shi ma manzo Allah yana gadin shi kenan ko. Wa qala Sa'd ibn Sa'd iltafata Abu Bakr fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa aka kawo wannan iltafata Abu Bakr fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yaushe aka yi wannan? Eh, aka ce ja sallah ko sai manzo Allah ya samu dama ya fito. To manzo Allah ya fito, ya ji motsi ne, ai mishi tasbihi ne, an yi gyaran murya ne ko menene, yana gwaigawa juyawa sai ya gawa, sai ga liman ya zo. Tun daga liman ya zo sai ja ba, sai manzo Allah ya ci gaba. Koma baya ko tsaya gefen sai ya ja da bayan manzo Allah. Manzo Allah ce ci gaba da sallah, ci za ka ga manzo Allah ce me yasa dan ce ka ci gaba da sallah? Yace ma kana libni Abi Quhafa. Gaba ga zatin manzo Allah ke. Duk al'ummar nan bayan manzo Allah ba wanda ya darajar sayyidina Abubakar, amma duk da shi kaga yanda ya nuna darajar manzon Allah da zai ma faɗa wai lokacin ma ya kira Abubakar ai bai girma manzo Allah, yana ganin abin bai isa ba. Ma kana libni Abi Quhafa, wane mutum dan Abi Quhafa yayi ma manzo Allah limanci? Dan Abi Quhafa, ba zancen Abubakar ko sahibin abokin manzo Allah ko saniya sunaini ko ma kana libni Abi Quhafa. Ina ma kana libni Abi Quhafa a cikin Hausa me kenan? Ai bai dace mawa dan Abu Quhafa, dan Abu Quhafa. Kaga yadda yake kaskantar da kanshi gaban wa? Gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke yi kenan. Fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qultu amma an-nazaru ila shay'i fala basa bihi fi salati. Yace babu laifi in mutum yana sallah don ya kalli wani abu, sallarsa bata ɓaci ba. Wal ahsanu an yakuna nazaruhu ila mawdi'i sujudihi, abin da yafi shine in kai Allahu akbar idon kana inda zaka yi sujjada. Faqad ruwiya an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yalhadhu as-salata yaminan wa shimalan wa la yalwi unqahu khalfa dhahrihi. To wannan matsaloli ne ba ka da yadda za ka yi. Sahabbai da kansu suka ce da muna sallah ina muke kallo? Wurin sujjada. Daga baya kuma fa al'amari ce sa da wahala ka shiga sallah kana cikin nutsuwanka har ka sallame fa. Shi sa ko ka san hukunci sai ka same kana yin wani abin sai daga baya ka tuna, kana yin wani abin sai daga baya ka tuna. An fahimta? To sa'an nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da sauran mutane fa. Wani ya ce ai an ce manzo Allah ya zauna ga yadda yake zama, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, shi ma zai yi. Aka ce manzo Allah gaba yake shi kadai ne, kai ko cikin sahu kake. Irin wannan zaman zaka yi zaka kawo matsala, ba wanda ba zaka taba jin daɗi ba. Fahimtarsa tunda manzo Allah ya yi ba sunna bace shi ba yayi ba. Sai aka ce mishi a'a, ai sunna kake so sai an koya maka. Manzon Allah liman ne, shi gaba yake, shi kadai ne sahun shi inda yake tsaye. Duk zaman da ya zai zama mishi daidai. Amma kai kana cikin sahu ne, ga ɗaya ga nan ga ɗaya nan. A kan me za ka zo ka yi musu zama irin na manzon Allah, ka zo ka takura ma wannan ko wannan? Sai ka zauna yadda ta yi. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Lokaci ya cika ne.
Ba da lada.
Dole sai an bi gaskiya shine komai ke tafiya fa. Kowa naka ne. Ina jin su ce ya mana yake mana haka ne kuma ya mana ke kwan gaba kwan baya, ya mana yake kaza kaza, ya mana yake kaza kaza, shikenan. Duk wanda ya ji abin da baya so gobe ka gaba zai zo ba, ko ya ganka nesa shi ya sallama da ba haka ba ne ba. To kuma ba yadda za a yi sai ka faɗi gaskiya. In ka bi da su za ka ɓata komanka. An fahimta? Ba ruwanka, abin da kake faɗa shi ne ka faɗi gaskiya. Kana neman gyara.